أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء المسلمين والمسلمات وانصر عبادك المجاهدين فانصر عبادك الصابرين فانصر عبادك المتقين فانصر عبادك المحسنين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan jakan sharhi na 99 sunan shi mu ƙara fahimta. So kafin mu shiga tsundum, a na farko dai muna tawassali da sunayen Allah 99. Jakan sharhin da muka yi tun daga na ɗaya zuwa wannan na 99, to Allah ya sa musu albarka. Allah ya amfanar da al'umma nan Muhammadu da shi. Sannan kuma muna tawassali da sunayen Allah 99, Ubangiji Allah subhanahu ta'ala da abubuwan da muka faɗi na alheri a cikin wannan jakunkunan sharhi, so Allah ka sa ya amfani mu duniya da lahira, ya amfani al'umma na Muhammadu duniya da lahira. Sannan kuma muna tawassali wayannan abubuwan da muke zato na alheri a cikin Sidra da Pi da duk wani mining da ake, Ubangiji Allah ya tabbatar mana. Sharrin da muke gudu, Ubangiji Allah ka tsare mu. Gashi nan kuna gani, dama idan aka ce wani abu zai faru, ka sani cewa zaman duniya yana tafiya da abu biyu ne, farin ciki da baƙin ciki ko? So da haka farin ciki ya faru a jakan sharhi na 99, baƙin ciki ya faru a jakan sharhi na 99. So Adamu Jaja kaman yaya? To ga nan dai al'ummar annabi, wanda mu tun da muka fara mining a waya na Pi da duk wani mining da ake yi, shine mukan ga cewa na farko irin su ko su Satoshi, su ko su Remitano, su Avive, su kaza su kaza, an tashi kenan kamar yadda ake presale ko sai kun zo kun yi airdrop, kun ci guri, sai a kulle ku. Bayan kun gama promoting ɗin project ɗin, kun je kun yi tweeting, kun gayyata, kun yi referral, har kun gaji, ku da ba ku da ko sisi, talakawa yan Afirka, sai su zaga ta bayan fage kawai shikenan, sai su siyar ma da masu kuɗi. Daga nan har ma a ci a cinye, kai kana tare da nambobi kawai a jingin ba su da wani amfani. Sai ya ga lambobi sun kai kimanin miliyan 10 ko miliyan 20, in ka duba can sai ya ga ai 0.1 dala ko kuma 0.2 dala ko 1 dala. Akwai wasu coins da muke da su irin su Love Coin, irin su waye coin a Trust Wallet wanda muka yi tun shekara kusan 3 da ya wuce. Zaka tuna nan a Trust Wallet jingim, inda za a yi converting ɗin Figo ɗin da waye waye a haɗa duka a ce su zama dala. Waki da na riga na zama multi-billionaire dollar kenan. So amma suna nan ba su da amfani. To kawai kwatsam an ci gaba da an sha jarabawa na Yahudawa da wane ne da menene da menene, shi kenan kawai kwatsam sai kuma ga wata sabuwar jarabawan na Ice Network. Wai sun saki ma question, kowa sai ya je ya karanta, kowa ya abin nan. Da dai mining sai mai digiri, ko sai wanda ya iya turanci, ko sai wanda ya iya kaza. To da ɗan ƴan uwana ƴan Hausawa 99% ɗinsu da ba za su yi mining ba. Dalili shine kusan 75% wanda suke mining za ka ga duk almajirai ne yan uwana, eh, wanda ba yan boko ba, su suka yarda da abun. To sai ga su a Ice Network sun kirkiro da wato bid'atul qabiha, wato bid'a mummuna. Eh, ba mu taba ganin wannan mummunan bid'a irin wannan abin da su Ice suka fito da shi ba. Kayi shekara da shekaru, kayi musu promoting ɗin project, kayi musu tweeting, kai musu mining, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kawai rana ɗaya wai sai ka canza jarabawa, ai sai ka yi jarabawa, wai shine KYC ɗin ka yi pass. Sarkin yaƙi ya kira ni da daddare shekaran jiya can, ya ce, "Malam Adamu Jaja, ya labari? Ni fa Allah ya shallakar da ni, mun haɗu da wani blockchain guru nan na shallake." Na ce mishi, "To alhamdulillah. To kai fa?" Na ce, "To ni ban ma riga na yi ba." So Allah cikin ikonsa da daddaren na yi niyyar sai da safe. Mutane suka dinga zuwa, ce, "Kai ko bari ni ma sai na ansa nawa."
Da safe da daddaren kawai shikenan sai kamar wasa sai na fita, sai na ce bari in yi trying tunda so uku ne, in na faɗi ɗaya na canza, ina dannawa ina dannawa. To kawai shikenan na faɗi uku na ci 18. Kawai sai aka ce ai shikenan. To sai gashi yanzu kuma mun kai 21 muke ci, ko kuma in ba wani abu ya ɗauke mana mun abu 21 dai, alhamdulillah an haddace ma abin nan ɗin. Duk wanda ya zo in Allah ya yarda yakan yi passing ɗin wannan ice abin nan ɗin. So abun burgewa wancan abin da na gaya muku na farko, yadda ƙasar Hausawa da wanda suke yi da wanda ba su yi aka fito aka nuna jaje, kuma aka fito da ma hanya wanda za a taimaki al'umma su yi passing. Saboda menene? Khairun nasu manyan fa'un nasu la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. To Allah ya saka da alheri mentors, leaders, tabbas kuna son al'umman ku da alkhairi. Menene aka fahimta? Dama sunan lecture na mu ƙara fahimta ko kuma in ce tunda na ce wannan jarabawa ce dai ga nan mutane suna ta baƙin ciki. Yanzu ɗazun nan wani yake kira na a waya, Honorable Jamilu Kaduna, yake cewa matarsa kawai matar shi ta shiga ta fita kawai ta shiga sidiranta ne kawai sai ta ga an mata verifying ɗin P2P, alhalin kuma ita bata yi ba. Ma'ana ta dinga tura mishi P2P request ya accepting ya zo su yi shi, hidima ya mai yawa bai ma abin da ba, kawai ta shiga sai ta ga P2P ya wuce. Ha, ta duba ta gani ta ga tabbas, ta je ta yi swapping ta ga ya wuce. Kaga P2P ya tabbata kenan. Kike da sai ya kira ni ɗazu yake cewa kaji kaji, na ce a to ai dama haka abin yake, ai alfarma annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi. Ko ran lahira za ka ga wasu an tare su ana musu hisabi ne a rana, wani ko in ya zo wucewa aljannan zai, ko baka isa ka ce kai dawo ba. To alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ya ce to ai ko wannan da mamaki. Na ce ai ko su ma wa'annan mutane 10 da aka zaɓa a duniyar ƙasashe, ɗaya daga cikinsu ya gaya min cewa da wayanda suka yi P2P da wanda ba su yi ba duk an ce ku kawo information ɗin ku ne. Suka kawo aka yi musu alfarma, duk aka wuce aka yi testing da su aka wuce da su P2P ɗin. Mu koma da muka yi da wayewa da sauransu duka ma yanzu an yi an cire, ina ji za mu dawo fresh ne, wanda kuma mun fi so ma mu dawo fresh ɗin. Da wanda muka yi ma, wanda kuma muka yi ma suka tsallake suna nan, wasu ba a yi musu approving ba, suna nan a menene under review. Shikenan sai ya ce zai yi min screenshot. Bayan da muka yi ji daɗi sai ya yi screenshot ya turo mu. A bayan da muka yi sai ya ce wato mutane har yanzu ba su san Allah ba, ba su san Annabi Muhammadu ba. Na ce wannan bayani haka yake. Ya ce sannan kuma mutane su daina yanke ma Allah hukunci akan al'umman Annabi Muhammadu. Na ce mishi wannan bayani haka yake. Ya ce min jiya a nan Kaduna anguwansu, ban tambaye shi kowane anguwa ba ne, ya ce akwai wani wanda ake ganin ɗan daba-daba ne haka dai, ana mai ɗan gani-gani. Suna tafiya da abokin shi sai ya ce ma abokin, wane tsaya mu yi sallah. Sai ya ce haba wane ka bari mu ƙarasa wancan masallacin mana mu yi sallah. Sai ya ce a'a wane mu tsaya mu yi a nan mana. Ya ce mu ƙarasa can masallacin mana mu yi sallah. Ya ce a kai dai mu je can. Ya ce to kai tafi abinka, ni zan yi sallah zan ƙaraso. Sai wancan ya tafi ya bar shi nan. Ya yi alola ya fara sallah, kawai yana cikin sallah sai mala'ika ya zo ya ɗauki ran shi sai ya rasu. Shine mutane suke ta mamaki, wane ɗin nan yana sallah fa ya mutu. Ai an gama. Kaga ko maƙiyin shi, ka san ko a duniyan ƙiyayya, ka san maƙiyi zai ce a so wane mai mugun hali. To ko maƙiyinka ne kana sujada ko kana tasbihu ko kana ruku'u ka faɗi ka mutu, to shege ko sai dai ya riƙe bakin shi. To ya me zai ce? In kuma zai yanke hukunci ne, to ai ga rahama nan ta bayyana. Za ka haɗa wanda ya je yana zina ne ko yana shan giya ko yana caca ko yana ya faɗi ya mutu? Ai ba ɗaya ba ne. Shikenan sai aka dinga cewa to ai ko kafin ma wannan ranan ai yayi kaza na alheri, aka dinga faɗo alherin shi. To kurmus dai kenan magana ya ƙare. So don haka idan ka ga ɗan adam yana hidimansa, kayan Allah ne, ka bar Allah da kayansa. Rahama ba yana hannunka ba ne, yana hannun Annabi Muhammadu ne. Eh, rahama yana hannun Annabi. Shi yasa muke jan mu kanmu kunni, ƙungiyancin nan da ɓangarancin nan a addini ku ije su a gefe. Gani ganin nan ku tsarkake kan nan ku ijiye shi a gefe. Shi yasa mu muka yadda muka ce wallahi ai ta istighfari, saboda ba wani duk wanda ka ɗaga mai zunubi ne. Ai ta ma Annabi salati, wato taya Allah aiki kenan, Allah malaikatu yusalluna annabi ko.
Ai ta hailala, gyara zuciya da ƙara samun tauhidi da yaƙini da sibati a cikin wahadaniya da samadaniya da zahiriya da baɗiniya na Ubangiji. Ka tabbatar da shi ne wato hayyul qayyim ko qadirun maridun wa alimun wa hayyun wahdahu la sharika lahu. To hamdala kuma da muka ce ku dinga yi shine, to yo kai ɗan adam, duniya fa da lahira Allah ya gina ta ne saboda ɗan adam. To waye zai zauna? Allah yana zaune a duniya ne? Ko Allah zai zauna a lahira ne? Ina ruwan Allah da duniya da lahira? Wani waje ne. Almakan, aljanna da duka Allah ya yi don kai ne. Eh, Allah ya ce wai, annabi ya ce Allah ya ce sabaqat rahamati gadabi, wato rahama na ya riga ya azaba na. Don haka duk wani azaba da ka gani, a Allah ba ya yi don kai ba ne. Eh, dan ya yi don wa'inda suka ƙi yadda da shi Allah ne, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Amma in dai ka yarda da Allah Allah ne, annabi Muhammadu manzon Allah ne, to mutane su ja baki fa su yi shiru a kanka. In ba haka nan ba, a tirsa sai ka kai ma a ce ka kawo certificate ɗinka na aljanna mu gani wa ya baka. So don haka Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Shikenan sai honorable ya ƙara kira na, da na gani na ce mishi ai alfarma annabi Muhammadu ne da ya turo mun screenshot ɗin na verify members ɗinta. Sai ya ƙara kira na, ce ai na ga oga, na ga comment ɗin da kai kaza kaza. Ai abin da ya faru shine matana tana yin ice. Na ce mata ta bari in dawo gida sai mu ansa tambayan ice. Da ta tashi ta ƙi haƙuri, ta hau ice ɗinta ta dinga taɓawa tana tambaya, ta faɗi duka suka kulle mata. Na ce to kai ka shallake? Ya ce a'a ni na ci na shallake. Ta ce da na dawo ta yi baƙin ciki, ta yi baƙin ciki. A ƙarshe dai ta sallama ma Ubangiji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce Allah ya haɗa ta da wanda ya fi wannan alheri, Allah ya mata abin da ya fi haka alheri. Kawai ta shiga shine sai ta ga an Jafaru ya ce a tsallakar da ita. To kaga ashe a nan me kuka fahimta? Sidira ya fi ice alheri ma kenan. Tun da gashi na Allah ya saka mata da P2P. Yanzu kawai tana jiran price calculation ne ita a kuɗin ta ha. So don haka alherin Allah ya sauka a Sidra. Abinda na ƙara fahimta shine, koko mu ƙara fahimta shine, wallahi tallahi kaga Sidran nan so ba ƙaramin alheri ba ne ga al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da musulmi da Kirista duka, saboda Yahudawan nan idan mutum ya je ya bi wato interview da aka yi da Putin, shugaban Russia, ƙila a wannan 2024 ɗin shine za a bashi, zai iya cin wato shugaban ƙasan da ya fi kowa son zaman lafiya a duniya. Saboda wani ƙwararren ɗan jarida a Amurka ya yi interview da shi na awa 2 gyam. Putin ba biro, ba takarda, ba komi a gabansa. Wato shi ɗan jaridan yake cewa wato ya yi mamaki duk yawancin shugabannin ƙasan Western leaders, Western president ɗin nan, wato shugabannin ƙasan yamma ɗin nan, Amurka, waye iska, ya ce duk in suka tashi propaganda kawai suke yi. Ko mutum kaga ya ɗauko, ya ɗan rubuta abin da zai, amma Putin da ka ya ce duk wato ba ma, idan ma ya mai tambaya, kafin ya sauke tambayan wato ya ɗaura bayani, ya ɗauko tarihi, ya ɗauko dalilai, ya ɗauko ilimi. Kai yanzu ma sun ce mishi wai encyclopedia of knowledge, wato shi wato burgame ne na ilimi, suka ce Putin. Saboda ya zauna ya faɗi matsalolin da ya faru tsakanin shi da Ukraine, ya faɗi matsalolin da yake faruwa a duniya, ya faɗi makircin Amurka da Isra'ila, ya faɗi makircin da yake ƙarƙashin ƙasa wanda CIA, wato Criminal Investigation Authority na Amurka suke haɗa. Ya ce duk wannan masifan da kuke gani da yake faruwa a doron ƙasa, 95% CIA ne suke haɗawa. Don haka lalle su za su tsaya tsayin daka su faɗi gaskiya. Kuma ya ce bayanan da ya yi da agreement ɗin da aka yi tsakanin yadda za a yi Kamar yadda Yahudawa suka addabi mutane, shine aka so Yahudawa su shiga Ukraine, 'yan Nazi ɗin nan su je su karɓi mulkin su, aka dinga mai propaganda, ya ce bayan mu ne muka bata 'yanci, ba ta da 'yanci. Da ni da Poland muka haɗu muka ba Ukraine 'yanci. Yaran mu ɗaya, economy ɗin mu ɗaya, muna taimaka musu, muna kaza, sai suka haɗa kai da maƙiyanmu, wanda idan muka bari aka maƙiyanmu suka shigo can, to za a haɗu mu ma a ɓalle mu. Kaji sanin aiki. Shine ya raga-raga da su, ya ce da document ɗin agreement ɗin yadda za a yi da plan ɗin da komi, ya ce suna da shi, sun san da shi, da haka ba suna abu bane da ka. Ya ce duk wani rigima da ake yi, to Amurka, 95% Amurka ne da Isra'ila. Ya kawo reasons da fact, ba tsoro, ba wani abun nan, da ilimi da komi, ya fayyace ta, ya ɓalle ta. To shi yasa wai Allah subhanahu kuma sannan ba wai yana zagi bane ko wani, a yana faɗin fact ne abin da yake faruwa. Ya yi amfani da wannan ayan da Allah ya ce wala yajrimanna shana'ana qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk maganan da ya sai da ya adalci, ba ruwan shi da suna ƙiyayya, a yana faɗin exactly abin da yake faruwa ne a duniya da conspiracy theory da su a Yahudawa suke amfani da Amurka su karya ƙasa, si kaza si kaza, ya fata-fata ya bayani. Don haka yanzu mutane suna ta comment cewa su ma su Biden da Netanyahu in sun isa su zo a yi awa 2 su ma su kare kansu ba shi. So da haka abin da muke fahimta ko kuma muke ƙara fahimta a wannan duniyar juyin juya halin da ake ciki shine, na farko mu ƙasar Hausa mu gode ma Allah da ya zama na cewa bayan wannan malakcan zan turo muku wani bidiyo ku gani, bidiyon da yake nuna yanayin yadda aka fara, ɗan adam ya fara cinikayya, ya fara siye da siyarwa tun daga trade by barter, tun daga iwal dai, ka bani in baka, ina da gero kai kana da dawa, ina son dawanka ka bani, kana son gero na in baka, har aka zo duniyan da muke ciki yanzu, cryptocurrency ya zama na kuma Allah ya zaɓi masu kyakkyawan niyya ya saka su, marasa kyakkyawan niyya kuma aka bar su a benci, suna nan suna ta ƙarya ne, ƙarya ne. To gobaran menene ake cewa, teku ko? So da haka bayani a nan shine bacin Sidra Allah ya kawo mana ita. To ina tabbatar maka, ina wani yawan tambaya ma in ce mutane wai shin kun taɓa ganin an yi wani ci gaba ya zo an yi da ɗan Afirka? Ku duba motocin da suke garuruwanku. Idan ka ga motoci yau aka yi launching ɗinta aka so, to za a ga manya-manyan 'yan kasuwa ne ko ɓarayin gwamnatin Najeriya su ne za su yi oda yau su hau. Amma dai in ordinary talaka ne, sai ga ana shigowa da motocin da Turai suke amfani da shi tun 2000, sai ka ji ana ai 2001 ne, 2002 ne, 2003 ne, 2004 ne, ai ba ai 2005, Honda 2000 kaza, 2000. Ana fa maganan 2001 to 5 ɗin nan, ana maganan shekara kusan 20 kenan yanzu da yin tafa can, ta riga ta zama kwatano, sannan a shigo muku da shi. Sai ga wani ilimi ya zo, kafaɗa da kafaɗa kuke da su. Hasali ma a duniya ba ƙasan da take ba da contribution ga kowane project irin ƙasar Najeriya, saboda mu ne talakawa, ba mu da aikin yi, talauci ya mana abun nan. Da haka duk abin da aka kawo sai mu ridididi mu shiga, mu promoting ɗin shi, mu kaza, a ƙarshe su karya mu. Maimakon inda za ku san adalci ya ƙare a Sidra. Sidra fa har gobe tana farin ciki ne da 'yan Najeriya. Tana farin ciki, tana fari da 'yan Najeriya, su suka taimaka ma project ɗinta, su suka promoting ɗin project ɗin, su suka ɗaukaka project ɗin aka kawo inda ake. Amma sai ga wasu su kuma, mu muka promoting ɗin project ɗin, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, a ƙarshe me ya faru? Gashi nan saboda a yayyanke mutane. Ina jin wai mutane 150,000 sun faɗi, mutane 400 sun 400,000 sun tsallake. Wai ai congratulation ga waɗanda suka tsallake, ya nuna dai akwai there is many commitment. Wato in bacin Allah ya kawo mana Sidra, to kun ga abin da ICE ɗin nan yayi, abin da ICE ɗin nan yayi, kamar ina jin yadda sarkin yaƙi yake bayani. To ina tabbatar muku haka Pi Network zai yi. Sai ana zaune kawai Yahudawa nan sai su ƙaƙaba muku wani doka, in kun ƙi kawai daga can za a danna muku abin nan a kashe network ɗinku, shikenan an gama da ku. To kaga ba ma wai a kashe network ɗin ba, da aka tashi kawai shikenan sai aka shirya wani jarabawa wanda sai wanda ya san blockchain technology. Saboda yawancin mutanenmu, ina jin Sarkin Yaƙi ya ce fa idan baka jin update kawai ka mutu, kawai a haƙa rami a kashe a rufe ka. Da zo wani alarama ya zo ya turo min wayan, na bige mishi, ya ce kai Allah ya baka wannan abu. Na ce ah, ba na saka a group ba ka je? Ce wallahi ina ji, ai jin da nake. Na ce fa shi mining da ake yi, duk wanda kaga yana mining kawai sai dai ya dangwala ya fita ya je Facebook, ya je WhatsApp, ya je Facebook, ya je Instagram, ya je Twitter, ya kalli hoto na iska, ba ya jin update ɗin kowa. Na ce mishi to tamkar wanda ya sauke Alƙur'ani ne ko ya haddace Alƙur'ani amma bai san fassaran ba. Sai ya ce wallahi wallahi fa haka yake. Na ce a'a, ai wanda yake karanta Ƙur'ani bai san fassaran ba, kawai dai yana karantawa yana jin daɗin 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 zancen Allah, tunda zancen Allah daɗi gare ta a ruhi. So amma ai wanda zai ji daɗin Alƙur'ani shine idan ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ka san menene Allah ya ce. Ƙur'ani ne fa za ta baka tarihi, kawai sai kaga ana baka labarin wani gari. Ka je Suratul Saba, ko kuma kawai sai ka ji ana baka labarin Egypt, garin Fir'auna, ko kawai sai ka ji ana baka labarin Samudawa da Adawa, sai ka ji ana baka bishara, sai ka ji ana jan maka kunne, sai ka ga Allah ya ɗauke ka ya kai ka aljanna. Kawai shikenan sai ka ga an leƙa da kai jahannama, ka ji ka ji ka. To wanda yake jin Ƙur'ani, shi yasa aka ce ita Ƙur'ani abokiyar hira ce. Ka ji labari kala na farin ciki na wane ne, ka ji ayoyi. So amma wanda ya zamana shi kenan bai jin zancen Allah, to kawai sai ya ta karantawa abin shi, ya ji daɗi, ruhin shi ta ji daɗi, amma ba kaman wanda ruhin na ji, idanun na gani, kunni na ji. To haka zalika mu a duniyan mining, duk wanda bai jin update, dama wancan rigingimun da ake yi, wannan ya ce farashi kaza ko kuma wannan ya ce kaza na fahimta, a to ai yana ɗaya daga cikin sunna dama na ilimi, saboda ilimi fahimta fahimta ne. Wani za ka ga cewa an ce a yi gabas, zai ce shi yamma aka ce a yi. Wani za a ce ai an ce a kalli sama ne, ya ce a ina karkacewa aka ce a yi. To haka nan ilimi dama take, kuma haka ɗan adam yake fahimta fahimta. Don haka idan mutum ya zo ya kwarara ilimi, ka kwashi abin da za ka kwasa, inda bai ya wuce kwakwalwanka ko baka fahimta ba, sai ka bar mutum kayan shi. Haka sunnan ilimi yake, haka sunnan ilimi yake. Ya ce mun wani bayani haka yake. Haka zalika akwai wani Alaramma da ya zo, shi suna yara haka ya samu Ƙur'ani, kaje suna buga ƙwallo, shikenan bayan an tashi an je masallaci ana sallah, sai wani ya tashi yana sanar da saƙo da Turanci. Kawai sai ya kalle shi ya ce mishi, a su wane fa ba su jin abin da muke faɗi. Shikenan sai wannan abin ya bige shi. Daga nan ya sha alwashin cewa sai ya je ya shiga boko. Ya je ko ya shiga boko, ya iya turancin da aka ce, ya ce kai shi har Nobel ya rubuta. Kaga ko ƙarshen iya turanci kenan ka rubuta littafi. Shine da ya tashi ya ce to amma fa Allah ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Shine da ya tashi sai ya zo maganar ice, yana zuwa ya ce a in turanci ne yo fa ai har Nobel na karanta, amma wannan turancin ya fi ƙarfin farfeso. Eh, na masu shine na zo da dangwale mishi, ya tsallake ya gaba, ya je ci gaba da turo jama'a. Ya ce duk wanda ya girman kai kuma girman kai shi ta fashe shi. To ayan kana neman abu da ba a girman kai, ai shine sani. Duk wanda ya fi ka sani a fannin shi, to ai ya gama da kai, Allah bai ko dai ka bi. Shi yasa wai a ta'alimi Ali bin Abi Talibin yana cewa duk wanda ya koya mishi kalma ɗaya, to shi ya miƙa wuya ya zama bawan shi, in ya ga dama ya ‘yanta shi, in ya ga dama ya sai da shi. To haka yake mana. Al'ilmu nurin, wato ita ilimi haske ne. Eh, haske ce ilimi ita. Da haka wanda ya haskaka maka duhu, haka ga abin da kake gani, kana neman allura, wani ya ce to ai bari in haska maka, ka haska ka ɗauko allura, ko ai ka jinjina mishi ko, saboda allurar nan zai maka aiki da yawa, zai maka ɗinkin kaya, zai maka ɗinkin fa zai to haka ilimi yake. So don haka sai wannan alarma ya ce to ni na je na iya turanci, na iya har Nobel na karanta, to kai in ka isa ka je ka haddace Ƙur'ani. Kaga ya rama goron da aka yi mishi kenan. To abin da ke burge ni da lamarin duniyan Web3 ɗin nan, Allah saka ma Tijjani da Alheri, ya ce mining sana'a ko? Wacce kuma sarkin yaƙi ya ce wai sabuwar ƙasar Hausa, sabuwar tarihi. Tabbas ko za a ga sabon tarihi. Farfeso zai dinga bin malamin allo. Eh, Allah ya juya ƙarya ta koma inda take. Allah ya janyo gaskiya ta dawo inda take ko? Eh, za ku ga farfeso ya zo yana neman da Allah taɓa min ya zan yi. Haka yake mana. Haka yake, haka kuma zai faru kuma ya faru. Wato kamar wancan lakcar da na yi ne nake gaya muku cewa ita abin da zai faru shi a duniyan Pi da Sidra, wato kamar mu'ujiza ne na Annabi Musa. Annabi Musa mu'ujizan da ya yi ya gigita duniya shine mu'ujiza ba kamar guda uku. Sanda ta zama macijiya ko? Macijiya ta mene? Macijiya ta cinye wannan kayan tsafin masu tsafin nan, sannan kuma ta dawo sanda. Sannan kuma sanda ta daki, ya daki teku da sanda, teku ta dare ta fitar da firka ko? Ta fitar da wannan hanyoyi guda 12 na 'ya'yan Bani Isra'ila, 'ya'yan Yaƙuba kenan ko? To don haka ita kuma wannan duniyar crypto tsakanin Pi da Sidra abin da za su yi shine su kuma yanda sandan Annabi Isa, Annabi Musa ya cinye wannan kayan tsafin nan, to haka nan kuma da Pi da Sidra za su dinga cinye dukiyan duniya. Yanzu kamar a nan Najeriya, idan Sidra kaddara sai ya fito a $100, sai Sidra ya fito a $100, to nawa ne $100? 140,000 yanzu ko da wani abu. To kaga namba ɗaya kawai za ka tura, in ka tura sunanta wai $100 da haka wanda yake buƙatar neman Sidra a hannunka sai ya baka wannan sharan, wannan kuɗin namu na iska na takardar nan guda ɗaya ɗaya ɗaya, bandir ɗaya har da ƙwaya 40. Sannan kuma in ya baka ita, wato Sidran ta cinye wannan guda 140 nan, sannan kuma ita tana nan yadda take, kamar yadda sandan Annabi Musa ya cinye kayan tsafin nan kuma yana nan yadda ya dawo yadda yake. To haka da tsakanin Pi da Sidra za su dinga cinye kuɗaɗen takarda, haka za su dinga cinye kuɗaɗen takarda. Yanzu dai in an yi launching, kuɗaɗen da za a fara cinyewa shine kuɗaɗen Afirka. Ana cinye kuɗin masu kuɗi. Yanzu Sidra shikenan, yanda ake fatan alheri daga $100 zuwa $1,000 zuwa 1,500 da 800 da ɗari 2,000 zuwa sama. Ƙaddara sai ya fito $1,000, ana magana fa miliyan 1 ne da naira 400,000 da wani abu. To mutum fa lamba ɗaya sai ya baka wannan yayin guda bandir 14 sannan fa ka bashi. To idan Sidra da Pi suka gama cinye kuɗin 'yan Afirka, mai kuɗi ya zama talaka. Saboda mene? Zai tattara dukiyan shi gaba ɗaya miliyan 300, 400 yana juyawa, ana zuwa aka jefa mishi lamba ɗaya sun shige an cinye. To wayanda suke da dala sai su fara takama, a to mu da muke da daloli a jingim, to mun ji bandir ɗaya na dala ai $10,000 ne a ciki ko? $10,000 bandir ɗaya, $10,000. To shikenan, idan Sidran ta fito a $1,000 fa, sai in baka guda 10 sai ka bani bandir 10 kuma. To ana nan ana nan suna ganin haka, ana nan ana nan ana karɓa, dole su dawo kan hanya, dole su dawo hayyacinsu ai. To yo akwai wani wanda har kafiri ma in ka ce Allah ya ji kanka zai ce amin. Wanda yake wanda a dalili wai yana son ya shiga aljanna, bai yarda da Allah ba amma wai yana so ya shiga aljanna. Sai wani nashi ya mutu, in ka je ka ce ya haƙuri Allah ya ji kanshi, zaka ji ya ce amin amin. Dalili shi ma yana so ya shiga aljanna. To haka dukiya take, kowa yana so ya ji daɗi, kowa yana so ya samu arziki a duniya. Idan kaga ka ce ma mutum wane gashi zo ka samu, kaga ya ce ƙarya ne, a'a bayi da rabo ne, ko kuma lokacin ya ci rabon shi a baya, ba dole ba ne ya ci yanzu. Yawanci Allah yana ba mutane opportunity sau ɗaya ne, wanda kaga an ba su opportunity sau biyu, a'a to sai 'yan baiwa kenan. So don haka mu wannan abin ya ƙara mana fahimta ne cewa lallai tabbas Sidra so ba ƙaramar rahama ba ne. Ga nan Sidra ta sa suna ta sauri, su ma Pi ɗin dole ko suna so ko ba su so, ko dai Sidra ta tona musu asiri ko kuma su ma su yi open mainnet.
Sannan duk wani doka-doka da suke so su sa yanzu dole su janye. Sidra saboda adalci, yanzu fa Sidra kawai in ka tashi akwai link ɗin da zaka je ka shiga. Duk wanda yanzu naga ɗazun nan na shiga naga an yi verifying ɗin wanda suka yi P2P mutane 66,000 har da 400 da wani abu. Kaga kila kafin Monday ko kuma kafin Juma'a ko kuma kafin ranar Asabar mai zuwa a samu kusan mutane 100,000. Kila kuma insha Allahu Monday ɗin nan za ku ga yadda suke cewa ai sun riga sun gama upgrading, ko da yaushe za a iya sakin P2P to all. Wancan duk testing suka yi su gane capacity ɗin nauyin yadda ake P2P ɗin da nauyin al'ummarsu da makamancin haka. To za a waye gari kawai da ka zo ka yi P2P zai koma kamar selfie, da ka karkata kai, kai haka, kai haka, sai fit ya wuce. Kuma in an ci sa'a ma da yi da verifying, da yi da verifying, kila ba zai daɗe yadda ake tunani ba. Wannan falala ne na Ubangiji, kuma muna sa ran insha Allahu kafin Ramadana, yau ba ana maganar saura kwana 30 ba ne insha Allahu, to zaka tarar da kafin Ramadana in Allah ya yarda wannan Sha'aban ɗin, to insha Allahu in dai komai ya tafi daidai Allah ya taimake mu, to sai ga cewa 'yan Sidra sun ci da al'umman Annabi. Saboda in ka tashi zaka ci da 'yan uwanku, maƙotanku, da in ba haka nan fa in aka tafi haka za a ta faɗi ne ana mutuwa. Gwamnatin Najeriya ba ta da control na wannan inflation ɗin, saboda ya kamata ta yi sanarwa ne a koya ma mutane wannan mining ɗin da cryptocurrency tun kafin lokaci ya ƙure. Kamar mutum ne yanzu lokacin shi yayi zai mutu, shi ne ya ce ai a jira ya yi sallah ko ya yi azumi ko ina. Wai za ja ajaluhu ko la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, in ji Allah. Idan lokacin mutuwa yayi ba za a ɗaga maka ƙafa na sakan ɗaya ba, kuma Allah ba zai janyo lokacin mutuwanka yayi ba lokaci bai yi ba. La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdim, ba za a janyo ta ba, kuma in lokaci yayi wallahi sai ka tafi. To don haka ya kamata a ce yanda suka ba da muhimmanci ga corona, to wannan masifan, wannan juyi juya halin fa ya fi corona bala'i. Dalili ai corona bai kashe mu ba ko? To wannan fa da aka tafi a haka, in ba wannan Pi ai Sidran da Pi din ya tabbata ba ne, ya zama na ka cire guda 10 ka so tirelolin shinkafa ka raba maƙotanku da waye, to fa ka za a dinga faɗi ana mutuwa saboda ba solution. No solution. Gwamnatin a mace take, ba ma su san ina aka fito ba, ina ake, ina za a je. Sai Allah cikin rahaman shi ya ɗibi bayan shi sai ya sanar musu ina aka fito, ina ake, ina za a. Idan kana ɗaukan albashi ne, ranar mun yi lissafi, wanda yake ɗaukan albashi 20,000 lokacin Jonathan 2015, to ya fi wanda yake ɗaukan 200,000 yanzu. Da muka tashi sai muka yi wani analysis, aka ce ai lokacin Jonathan shinkafa Caroline mai kyau akan samu 7,000, 7,500, 8,000. To kuma yanzu kaga 70,000 ne. To kaga 7,000, 8,000 ya koma 70,000. Za ka tarar da ita kuma wake ɗin nan da ake siyarwa 2,000 yanzu, za ka tarar da cewa lokacin 400 ne, 450, manya-manyan nan ƙwara-ƙwara wanda yake N25 ɗin nan yanzu, to za ka tarar da shi shine 500. Akwai cherry, cherry ina siyan shi lokacin nan nakan sai katan ɗin cherry 1,900. In ina son guda 20 sai a raba min, sai in bada 900. To yanzu cherry 12,000. 1,900 ya koma 12,000. To ka gaya mun dalili, kowane pieces na cherries cikin cherry ɗin nan, wannan ɗan indomin nan, to yanzu guda 250 ne. Wancan satin fa 200 na sussuwo kawai, na koma aka ce da 30, na koma aka ce da 50. Sai ga inflation ɗin yana hawa, ka rasa ma daga ina yake. Mutane suna, akwai wani mai gidana wanda na ce duk alherin da daɗi ba daɗi dai muna tare, na ce yallaɓai fa ka ga abin da yake faruwa, ka zo ka koyi crypto. Wata rana muka shiga daga nan Zaria za mu je Kaduna, ya ce wai in mai bayani, na dinga surutu har muka je kawo, ina mai analysis yana ya gane. Ai in na tashi zan je zan ƙara bincike. Ashe duk ya mai da ni ɗan iska ne. Bai ba. Wai ran nan za mu je gaisuwa gidan surukanmu, wai yake cewa wai muna mai gaisuwa, wai Adamu, an ce fa ku kuka tada dala yan crypto. Na ce a'a, ba mu muka tada dala ba yallaɓai. Ai dala ita ba ruwan ɗan crypto da dala. Ai na ce kaga wannan motar naka ai manual ne. Ya ce min haka ne. Na ce mishi to yanzu idan ka ba wani manual ba zai ba ya so, gumma ya sayar ya sayi auto, saboda an riga an wuce manual yanzu.
To yanzu ma an wuce auto, an koma automobile, wato ka hau kawai moto ta kai ga Lagos da kanta. Na ce ai akwai Usman Kabara wanda ya turo mana, ya ce ai ko ina bibiyan shi a YouTube, ina bibiyan shi ko Usman Kabara, na ga wannan motar. Na ce yawwa 'yan labai. Na ce to economy ma na duniya haka yake, ana updating ɗin economy ne, amma ku economy ɗin ku manual ne tun na shekara 100 shine. To an riga an wuce wannan, da haka dole ku ga karayan arziki ku ga. Ya ce ai abin wato ka rasa ma abin ya riga ya kuɓuce, an rasa yadda za a yi. Na ce a'a, ai jikin ku zai gaya muku, muna nan muna jiran ku. Ka zo mu mutum da alheri ya ce maka ai ina, saboda kai ilimin ka wai bai kai ba, wai wayewan ka bai kai ba. Duk ko ilimin da ba zai hango maka fari ka gane wane kaza fari ba ne, ya hango maka baki ka gane kaza baki ne, to wannan ilimin ko ba da amfani. Go gefe kawai, ku ije shi gefe. Na kalle shi tausayi ya kama ni, na ga gashi ƙuru-ƙuru za a karya su, kuma su ne suka ci duniya shekara 40, iyayensu shekara 40 suna cin duniya zuwa 50, sun taso a gata, sun rayu a gata, sun abin nan. To gashi yanzu za ta ƙwace, ba su gane ba, kawai za su zo a baya ne. To duk abin da yake da shi, in ka ɗibi Pi guda 10 ka ba shi kenan, ka bige abin. La ilaha illallah, Allah mai zamani. Suka ƙi yadda, sai Allah ya hana su yadda, suka ƙi ganewa, ƙwaƙwalwarsu ya ƙi ɗauka, sai azurta bayansa mabambanta, saboda Allah zai yi juyin mulki na dukiya, Allah zai yi juyin arziki, Allah zai yi juyin falala. To zalika fadlullahi yuti man yasha. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa ya amfane mu duniya da lahira, Allah ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Don haka wallahi Sidra, mu gode ma Allah 100%. Wani farashin Sidra, wani kaza kaza, ina Sidra ne fa, saboda transparency. Na gaya muku, kana ɗaukar link zaka je kawai ka danna ka ga yawan wa'inda aka tanta suka tsallake. In ka shiga ledger za ka ga littafin nan kawai, za ka ga wa'inda suke jiran P2P, ga 'yan selfie, duk wanda condition ɗin da yadda ka san wato yadda ka san yau matubular sara'iri, ranar tonon silili, to haka ainihin fully decentralized ne. Wato in kana neman 100% transparency and security, to ka shiga Sidra, ka shiga Sidra da 'yanci, ka shiga Sidra, za ka shiga ko ina lungu lungu. Shi daɗin ma Sidra ma har yawo za ka tafi, ka je can ka cakala can, ka je can ka cakala can, ka je. Yanzu kuwa Pi sunan shi menene, sun cunkusa, sun yayi mo wancan sun labta, sun yayi mo wancan sun labta. Wai International Monetary Bank da Bank of abin nan zai zama well recognized legal tender. Oho, mun ji mutanen da suka dinga mu'amalantar dala shekarun baya suna da dalarsu, suna can suna da hidima. Babban matsala a ce kai baka da ko sisi, amma wani bai taɓa riƙe dala ba, amma ya fi ƙarfin tuwon gidan shi da abincin gidan shi da kaza da kaza da kaza. Balantana mu muke da Pi ɗin, kuma mu muke da Sidra da cakale-cakalen mu, su ICE ne, su Openco ne, su Mascoin ne, su wane ne, iska duka mun lalleka. Saboda menene? Ƙara faɗaɗa ilimi. So da haka muna ma kowa fata alheri, kuma insha Allah muna nan akan bakanmu. Eh, kafin ƙila jakan sharhi na 100 dindin ya cika, To ƙila ma ya farin cikin P2P ko? Ai nasara ce. Wanda ake maganar farashi farashi, mutane samun ita Pi Sidran da samun Pi ɗin shine. Yanzu Pi nawa zaka samu a wata? Kai cloners wanda suka yi cloning, kai Allah ya sa mana albarka. Kaji ai an yi amfani da dama, kuma an yi amfani da opportunity, an yi amfani da kuma time ko wayanda za su zo nan gaba kuma shikenan sai ka ji ana cewa wannan ma ni ai, sai ka ga ɗan cloning fa yana da 3,000, 4,000. Cloning aka yi mishi ba, ba shi yayi ba. Kai zalika fadlullahi yuti man yasha. Kai yan cloning, Allah saka muku da alheri. So da haka muna ma kowa fata alheri. Allah shi taimake mu, Allah shi taimake mu, Allah ka sa ya amfani mu duniya da lahira. Kuma wannan ya isa izina, ku riƙe Sidra ɗinku 100%, ka ai wasa da shi. A sa ma Gmail security, a sa mishi recovery phone number, recovery Gmail, recovery double authenticator, a ɗaure ta zam, saboda shedan da shedanu, eh, shedan da shedanu, maganin shedan da shedanu. Saboda ai yanci ne. Wala da ba don Sidra ba, wa'innan Yahudawa idan suka dinga jan mu, ga nan dai kun fara gani a ICE, wallahi tallahi kun fara gani a ICE. Kana zaune kawai sai a dankaro maka wani sharaɗi.
Wanda ba yanda za a yi ka ci ko ka sha. To Allah shi taimake mu, Allah shi taimake mu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, Allah ka yafe mu. Allah ka ba mu alherin duniya da lahira. Allah ka raba mu da sharrin duniya da lahira. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillah.